Bodyguard, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata gafiyayyen halitta, farkon ƙaga kashin aiki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Bodyguard, littafi na ɗaya, wadda ni na kuɗan Salma tare da Umman Yusuf, wato Maman Yusuf, Hajiya Fati, za mu karanto muku shi. Nake cewa littafin nan ya samu rubutu ne daga Zara Muhammad Muhammad, wato Zara Sirbajo. Ni ko ɗan Salma tare da Maman Yusuf za mu karanto muku, nake cewa kuma je zuwa. Amma kafin nan ga gargaɗi na, duk wanda ya san zai zage ni, dan Allah, dan alfarmar Annabi, kar ya saurara. Duk wanda ba zai zagen, kar ma ya fara kunna labarin nan ya ji ko ya saurara. Dan dai duk wanda ya zagen Allah, ba zan daina jin Allah ya isa ba. To, marubuciyar dai ta fara da ni kaina ma bakar ku ce ba kunya nake ji ba, ni din ma kunyan karantawa nake, amma sai dai ku yi haƙuri don sa ni karantawa akai, kuma don haka dole na karanta. Ku dai kawai dai ku mu je zuwa. Kwance yake akan gado, baki ne sosai, fuskar shi ɗauke da manyan idanu da gajeren hanci. A taƙaice dai ko kyan fasali ba shi da shi. Jikin shi wani katon bargo ne da ya ja ya rufe rabin jikin shi da shi. Sai wani nishi yake na daɗin, sai wani nishi yake da ɗan kuka-kuka na alamun jin daɗi. Gashi sai mammatse kafafu yake yi gami da kukan daɗi. Zuwa can ya miƙa hannu ya yaye bargon. Wai iyazu billahi, wata kyakkyawar yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 17 a duniya ba ce ta fito daga kan, ta ɗago kanta daga cikin bargon. Tana murmushi, hannunta na kasan mararsa tana murzawa, yayin da kan kirjinta da bakinta gaba ɗaya lalace da ruwan span, sai harshe take sawa tana lashewa. Mirginota katon mutumin yayi kasan shi, suka shiga aikata alfasha. Ko da suke fasadinsu, abin mamaki, ta inda Allah ya haramta, wato ta baya, sannan yake saduwa da ita. Daga ita har shi sai ihun daɗi suke. Sun jima a haka, da kyar mutumin ya saurara mata. Wanka suka shiga tare, tana gaba yana binta da katon cikinsa a baya. Sun jima sannan suka fito. Suna fitowa kowa ya shiga mai da kayan shi. Mutumin ya riga ta gama shiryawa, don haka dubansa ya kai gurinta, ya ga yadda ta kwanta ta tattale kafa, gashi kowanne ba ta saba, wai tana saka turaren miski. Murmushi mutumin yayi ganin da yayi bata sakawa can cikin ne yasa ya amsa ya shiga saka mata. Sai da ya gama sannan ya ce, manyan mata maganin ƙananan mata, tun daga waje kowa ya ganki ya ga ruwa, sai ka yi nutso ka ji babban teku. A gaskiya Mubina, ban san irin ni'imar da Allah ya yi miki ba, shi yasa ko da wasa ban san rabuwa da ke wallahi. Fari ta yi tana murmushi ta ce, Alhaji Sambo kenan. Mai tumbin naira, kana ji da ni yanzu duk wannan koɗawar ni kaɗai? Kin cancanci fin haka Mubina a gurina, don haka ba laifi ba ne don na faɗa. Godiya nake baby, cewar Mubina tana karasa saka biredinta. To ni zan wuce Mubina, sai kuma in na sake zuwa wurinku. Kin san na ce miki na zo bikin saukar Alkur'ani ne da aka gayyace ni, sannan kuma za a buɗe masallacin Juma'a, kuma ni ne babban bako a gurin, don haka zan wuce, lokaci na tafiya. Murmushi Mubina ta yi sannan ta ce, batunka gaskiya ne, a kafulla sai mun yi waya. Ficewa ya yi daga ɗakin, sai da ya yi ‘yar tafiya sannan ya iso inda masu tsaron lafiyar shi suke. Yana zuwa suka mara masa baya, hannun shi riƙe da carbi. Suka buɗe masa mota ya shiga, suka tafi, sai jiniya ake masa har suka iso filin taron da za a yi saukar. Ita ko Mubina tana gama shiryawa ta ɗauki kuɗin da ya ajiye mata kimanin 500,000 ta saka a jaka, ita ma ta fice. Reception ta tsaya ta ba da kuɗin sannan ta fice. Sai a lokacin na kula ashe hotel ne mai suna Bafra International Hotel da ke unguwar Rimi, Kaduna.
Tana fitowa Napep ta samu ta hau zuwa cikin gari. Shi ko Alhaji Sambo yana iso gurin gaba ɗaya guri ya kaure da murna, faɗi ake Allah ya yi wa Akafulla isowa. Haka ya zauna a gurin, kowa sai mutunta shi yake yi. Ɗalibai masu sauka duk wanda ya fito zai yi karatu. Akafulla sai ya fashe da kuka sabida tsananin tsoron Allah. Shi yasa aka yi itikafi da cewa a kaf sanatocin Najeriya babu wanda ya kai shi tsoron Allah da san addinin Allah da yi masa hidima, shi yasa ake masa lakabi da sunan Akafulla. Wannan kenan. Kuma je zuwa farkon littafinmu na Bodyguard kenan. Mu je don jin yadda littafin Bodyguard yake. Na kuɗan Salma fa tare da Maman Yusuf, kuma je zuwa. Ana gama taron saukar Akafulla ya kama hanyar Abuja. Ba su jima ba suka iso gidan shi. Don kareren gida ne wanda ya gaji da haɗuwa. A falo ya samu matar shi a zaune. Ta yi tagumi, da gani hankalinta a tashe yake, ko da ya ga alamar damuwa a fuskarta bai damu ba. Sa kai yayi zai fice daga falon, da sauri ta ce mishi, "Alhaji, don Allah ka taimake ni ka biya min bukatata, wallahi sha'awa ta min yawa, ina cikin wani hali, ka taimaka min." Ta karasa zancen hawaye na biyo fuskarta. Faɗa ya rufe ta da shi da cewa, "Wai ke Hajiya Zainab wace irin jarababbiyar mata ce? So nawa zan faɗa miki basir ya kama ni, amma ke kin ki gane, ko na zo miki ba abin da zan iya yi. Ni na amince ko wasa ne ka je kai da ni, hakan zai taimaka min gurin rage abin da ke damuna," cewarta tana kuka. "To ai sai ki, ni dai ba zan biye miki ba na cuci kaina, sabida kin san ina amin, sabida kin san in mani yayi wa ɗa namiji yawa, wato idan ya taru a jikinsa sabida sha'awa kuma bai samu ya biya bukatarsa ba, to gaban shi mutuwa yake shi da mace sai dai ya kalla. Don haka in za ki nutsu, ki nutsu, ki jira na samu lafiya kawai." "Ehe Alhaji, ka ji tsoron Allah ka taimaka min, wallahi ji nake kamar zan mutu." "To ai sai ki yi. Ni wallahi matan abokaina ba haka suke musu ba. Me baki da shi? Kuɗi ko yanzu kika ce na baki miliyan 50 zan baki. To me naki da damun kanki da sai na kwanta da ke? Ni dai ba zan yi abin da zai cutar da ni ba." Ehe. Yana kaiwa nan ya haura sama inda ɗakin shi yake, sai masifa yake yi. Kuka Hajiya ta fashe da shi mai tsuma zuciya, da kyar ta miƙe ta haura sama inda ɗakinta yake, don zuwa lokacin bayanta har riƙewa yake yi saboda sha'awa. Shiko yana shiga ɗakin shi wanka yayi ya haye kan gadon shi ya kira Mubina video call. Ana ta ɓangaren tana ganin ya kira ta, da sauri ta miƙe ta shige ɗakin su ta kulle ƙofar, sannan ta ajiye wayar daidai setin ta, ta fara cire kayan jikinta. Rawa take yi tana matsa bobs ɗinta, tana ta sa hannu a kasanta tana wasa da gurin. Take ruwa ya fara fitowa, aiko ta dinga shafo ruwan tana shafawa a jikinta da kirjinta gaba ɗaya. Alhaji na ɗakin shi sai ihun daɗi yake yi yana kallonta, bai san sanda ya cire wandon jikinsa ba shi ma. Ba ruwana. Aiko sun jima a haka don sai da dukansu suka samu biyan buƙata sannan suka daina wayar. Wanka ya shiga bayan sun gama, ita ma tana gamawa ta mai da kayanta ta fita tsakar gida inda ta samu mahaifinta na zaune yana yi wa kanwarta faɗa akan munanan halayyarta. "Muhibbat, sam baki da hankali wallahi, ke ba kya jin daɗi matuƙar ba abin zagi kika ja min ba, ke ce shigar banza. Kawayenki duk babu na banza wallahi, ki kiyaye ni Muhibbat, karfa ki tura ni bango." Kasa Muhibbat ta yi da cingom ɗin bakinta sannan ta ce, "Ni fa baba ba abin da na yi. Rayuwa ce dai kawai nake yi irin ta zamani wanda bana jin akwai abin da zai sa na daina ehe." Mubina ce ta karaso gurin cikin nutsuwa ta kwantar da hankali ta ce, "Haba Muhibbat, me yasa kike son kullum Allah ya dinga fushi da ke? Me yasa baki da tsoron Allah? Baki san wannan ɓataran mahaifinmu da kike yi zai iya jefa ki wuta ba? Ko kin manta Allah ya ce yardar shi na tare da yardar iyaye? Me yasa ba za ki so Allah ya yarda da ke ba? Wallahi ki ji tsoron Allah, iyaye ba abin wasa ba ne." Ta karasa maganar cikin nuna tsantsar damuwarta. Tsaki Muhibbatai sannan ta ce, "To uwar iya mai cinikin iyaye, wa'azinki ba abin da zai min, don Gunki sun yi sun gaji. Rayuwa ta ce a bar ni a haka. Miƙewa ta yi ta bar gurin tana juya mazaunai a cikin ɗan miniskirt ɗin da ta saka. Ga wani uban karin gashi da ta yi har gadon bayanta, rigar jikinta koya ta motsa ana ganin cibiyarta. Haka ta nufi ɗakinsu. Tagumi mahaifinsu ya yi yayin da mahaifiyarsu sai share ƙwalla take yi zuwa can ta nisa ta ce, "Wallahi da a asibiti na haifu tsab zan ce sauya mun Muhibbat suka yi da ta wata 'yar." Halayen Muhibbat san ba masu kyau bane. Ita gata ba wani kyau ba, amma maimakon ta mai da zuciyarta mai kyau, ina sai ta haɗa duka biyu, babu kyau na fasali babu na ɓoye. Ta ƙarasa magana tana zubar da hawaye. Malam ne ya amshi magana. "Haka zancenki yake uwani, ita Mubina da take kyakkyawa ita ce kuma Allah ya ba kyawun zuciya, ya sa mata tsoron shi da gudun saɓa masa. Wai a ce kamata limamin masallacin Juma'a da kowa ke mutuntawa a ce wai ‘yata take keta alfarmar musulunci, ta ya raina ba zai sosu ba?" Mubina kwantar da kai ta yi ta shiga rarrashin iyayensu da maganganu masu daɗi, sai albarka suke saka mata. Miƙewa ta yi ta nufi toilet ta yi wankan tsarkin iskancin da suka gama yi da Alhaji, sannan ta nufi ɗakinsu don ta ci gaba da yi wa ‘yar uwarta wa'azi. Ko da ta samu Muhibbat, fata-fata Muhibbat ta yi mata akan ta fita harkarta, kowanne allazi da nashi amanu. Dole Mubina ta ƙyale ta don Muhibbat tsaf za ta iya kama ta da dambe in ta ci gaba da matsa mata. Wannan fi kenan farkon labari. Farkon labarinmu na Zara Muhammad Muhammad kenan mai suna Bodyguard. Ta kuma je zuwa cikin littafin Bodyguard ɗin don jin yadda labarin yake. Ni dai fa ba ruwana. Alhaji Sambo haifafen jihar Jigawa ne, a can ya girma, ya yi makaranta, ya yi aure. Bayan sun yi aure da Hajiya Zainab sun kwashi sama da shekaru 10 ba su haifu ba, magani ba irin wanda ba su sha ba. Cikin ikon Allah sai Hajiya ta samu ciki ta haifu, inda ta haifi ‘ya mace kyakkyawa da ita mai kama da uwarta. Don Hajiya kyakkyawa ce, Alhajin ne dai sai a hankali. Ranar suna ya sa wa yarinyar sunan mahaifiyarsa inda suke kiranta da Jawahir. Tun tasowar Jawahir, yarinya ce mai tsananin kyau da kwarjini, ba ta da hayaniya ko kaɗan. Tarbiyya daga uwa har uba suna iyakar bakin ƙoƙarinsu gurin bata, shi yasa Jawahir take da nutsuwa. Mahaifinta ya ɗauki dogon buri na sai ta yi karatu mai zurfi saboda ta dinga taimaka masa wurin kasuwancinsa da yake yi. Alhaji Sambo mutum ne mai son iyalan shi, dan siyasa ne amma ba babba ba, duk kulawarsa na kansu, bai son ganin damuwarsu sam. Al'amuransa sun fara taɓarɓarewa ne lokacin da ya fara yin suna a cikin siyasar. Sannu a hankali komai ya wargaje sanda ya tsaya takarar kujerar sanata, don 'yan jam'iyyarsu masu kusanci da shi ne suka ba shi shawarar ya je ga bokaye inda yana son kujerar. Sanda ya je ga bokan ne ya ba shi shawara, ya ba shi sharaɗin sai ya kawo jarirai guda biyu an sha jininsu, sannan daga ranar ya daina kusantar kowace mace sai dai ta baya. Idan Alhaji ya rufe, don haka take ya amince, yaransa ya sa suka je asibiti a matsayin 'yan fashi da bindigu, suka shiga ɗakin haifuwa suka sato jarirai guda biyu. Iyayensu sai ihu suke, haka suka gudar musu da yaran da suka gama wahalar nakudarsu a lokacin. Allah sarki, an kai wa boka yaran aka yanka su aka yi tsafin da za a yi. Aiko ɗaraf ranar zaɓe Alhaji Sambo ya kaɗa abokan hamayyarsa. Tun daga lokacin da ya ci zaɓen ya fara son ɗaga darajar iyalan shi, musamman ma Jawahir. Don haka bai yi kasa a gwiwa ba, ya sa aka nemo masa matashi mai jini a jika murɗaɗɗe da zai zama bodyguard na 'yar shi da matar shi bayan escort da suke da su. Duniya sabuwa ta dawo musu, sai dai Hajiya Zainab ta kasa gane kan mijinta, sam ya daina kusantar ta. In ta yi magana ya ce basir. Cikin sa'a kuwa ta samo wani matashin saurayi kyakkyawa ajin farko, tun daga kirar jikin shi kasan madakin maza ne, a matsayin bodyguard ɗin da ya buƙata. Alhaji ya haɗu da Mubina ne a gurin Taron sauka, inda Mubina tana cikin jerin 'yan matan da ke saukar a ranar. Bayan an tashi taro ne ya sa yaran shi suka gayyato mishi ita, ba musu ta je don dama 'yar hannu ce. Tun daga lokacin yake amfani da Mubina a matsayin karuwarsa da ta amince ya yi amfani da ita ta baya. Mubina Usman, Muhibbat Usman, yaya da kanwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai shaƙuwa a tsakaninsu. Mahaifinsu Malam Usman ɗan Zaria ne, zama ya kawo shi cikin Kaduna tare da matar shi Maryam. Malam da matarsa kyawawa ne na ajin farko, inda Mubina ‘yarsu ta fari ta gado su a kyau har ma ta ɗara su. Muhibbat ko baka ce gajeriya mai gajeren hanci, ko kaɗan bata yo kama da iyayenta ba, amma diri na mata Allah ya bata shi ba na wasa ba. Kanta akwai gashi madaidaici ba mai yawa ba, tana da idanuwa masu kyau da suka dace da fuskarta. Mubina tun tana da shekara 12 ta fara bin maza, ba ta da iyaye, ba tare da iyayensu sun sani ba. Mubina ce mai tsoron Allah a idon kowa, shi yasa ko sunanta ka faɗa ba a ganewa, sai dai ka ce Sayyada. Koya mutum ya yi ba daidai ba, idan Mubina ta fara karanto mishi Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ka ɗauka ta fi kowa tsoron Allah. Shi yasa ba sa shiri da Muhibbat, wacce ita kuma rayuwarta sam ba ruwanta da wannan, ita dai ta matse jiki da kaya masu fitar da sura, ta shiga gari ana mata kallon wayayya shine burinta. Hakan yasa iyayenta tsanarta, sam ba sa santa, saboda suna tunanin ‘yar iska ce. Ita kuma hakan da suke mata ne yasa ta zama mara kunya a gare su. Suna faɗa mata magana za ta rama. Mubina ba iya zina take ba, har da lesbian, kuma tana harkar da manyan mata. Kuɗin da suke bata, akawun ɗinta buɗe, akawun ta buɗe tana sakawa a ciki. Wannan kenan ci gaban labari, kuma je zuwa. Bodyguard ɗin da Alhaji ya ɗauka sunan shi Hisham Musa. Hisham Bafulatani ne ɗan asalin garin Gombe. Mutum ne shi nitsatse, ga kuma ƙarfi da Allah ya bashi. Iyayen shi ba masu kuɗi ba ne, don ko karatu ba mai zurfi yayi ba, don haka bai da wata wayewa sosai. Yau ce rana ta farko da za su fara fita da Jawahir zuwa makaranta, don haka da wuri Hisham ya shirya ya je gurin mota yana jiran fitowarta. Bata jima ba ta fito sanye cikin bakar riga doguwa, ta yi rolling ɗin gyalar rigar a kanta. Sosai ta yi kyau, cikin takun kasaita ta iso gurin motar. Risinawa kaɗan Hisham yayi ya ce, "Barka da fitowa, Hajiya." Kallon shi ta yi a ɗan fusace ta ɗaga masa hannu. Buɗe mata bayan motar yayi ta shiga, sannan shi ma ya shiga gaba. Direba ya ja motar. Yar motar escort ɗinta suka mara musu baya. Masu ba su jima ba suka iso makarantar, kowa sai kallonta yake yi sabida bebin tawanku. Haka su Hisham suka jira har ta gama lectures ɗinta duka, sannan suka baro makarantar. Halayen Alhaji babu wanda ya ragu, don yanzu har Abuja Mubina na biyo shi su ci duniyarsu da tsinke. Hajiya ta yi kuka har ta gode wa Allah, roƙon shi ba irin wanda ba ta yi ba, amma abu ya ci tura. Ba shi da lokacinta, kullum cikin yin azumi take tana faɗa wa Allah akan ya saka mata. Yau shiryawa ta yi suka fita da Hisham da sauran escort ɗinta zuwa gidan kawarta, wacce mijinta shi ma sanata ne, sunanta Hajiya Halima. Da sallama Hajiya ta shiga falon, abin da ta gani sosai ya ɗaga mata hankali. Kawarta ta ce kwance akan cinyar wani farin saurayi wanda a haife ta haife shi, yaron yana wasa da bobs ɗinta. A gigice Hajiya Halima ta miƙe tana kallon Hajiya Zainab, bakinta na rawa, ta dubi saurayin ta ce, "Zaidu, dama baka rufe ƙofar falon ba ne?" Wiki wiki yayi sannan ya ce, "Baby, na manta ne wallahi, duk na kosa na zo gurinki shine na manta." Dafe goshi ta yi na jin takaici ta ce, "Je ka sane, je ka, sai na neme ka ka zo." Fita yayi hankalin shi kwance. Ita dai Hajiya Zainab bakinta ya mutu. Bin Hajiya Halima da kallo kawai take yi, gashi ganin su da ta yi tare sosai ya motso mata da sha'awar ta. Jiki a sanye dukansu suka zauna. Hajiya Zainab ta ce, "Halima, waye wannan yaron?" Murmushi Halima ta yi ta kau da duk wani tsoro da fargaba ta ce, "Me ɗibe min kewar mijina ne." "Haba Halima, wace irin rayuwa ce wannan? Fi sabilillahi, daga aurenki da mijinki ki dinga kula wani kato? Gaskiya ki Gaskiya bai dace ba, wallahi kin ɓata wayanki, cewar Hajiya Zainab cikin ɓacin rai. Shewa Halima ta yi sannan ta ce, wallahi rabon ayi ne ya sa muka manta da ƙofar a buɗe. Tabbas na san ina da aure, amma aure mara amfani, tunda ni dai ba dutse ba ce, amma mijina ba zai kusance ni ba saboda neman duniya. Don haka dole na nemo duk wanda yake da jarumtar kawar min da damuwata. Cike da mamaki Hajiya ta ce, au, ke ma mijinki bai kusantar ki? Eh mana, ta bata amsa. Ajiyar zuciya Hajiya ta sake sannan ta ce, to duk yanda aka yi akwai dokar da ta hana, akwai dokar da ta tanaji hukunci ga duk sanatan da ya kwanta da matarsa. Dan nima matsalar da nake fama da ita kenan. Zuwan nan nawa ma na zo ki bani shawara ne, sai kuma na tadda wannan aika-aikar. Dariya Halima ta yi sannan ta ce, zan dakata a nan. Ko me za ta ce mata? Kuma haɗu idan na gama hutuna, idan labarin ya yi a ci gaba, idan bai muku ba na dakata. Na ku ɗan Salma, ko huta lafiya. Barkanmu da dawowa. Kuma je zuwa cikin labarin kawai. Dariya Halima ta yi sannan ta ce, shawara ta biyu ce zuwa uku. Na farko dai shine ki hakura ki ta zama a haka har zuwa ranar mutuwarki. Na biyu, ki ce sake ki don ki je ki auri wani. Na uku to fa shine ko ki yi zina ko ki yi maɗigo. Su ne kawai mafita, don wallahi matuƙar kina tare da mijinki, ke da shi sai dai kallo. Ni ma dole ce ta sa kika ga na faɗa wannan harkar, don duka biyun ba wanda ba na yi saboda ragewa kaina damuwa. Shiru Hajiya ta yi tana nazari, duka shawarwarin Halima ba na ɗauka a ciki, so amma ya za ta yi da damuwarta wacce yanzu haka tana cikinta a sakamakon ganin halin da Zaidu ta yi wa atar ba ruwana kuma je zuwa. Haka Hajiya ta yi ta tunani, daga bisani dai sallama ta yi wa Halima ta fice. Ko da ta fito daga Hisham sai shi ɗin. Amin. Ko da ta fito daga Hisham sai shaiɗan ya yi anɗani da yanayi na sha'awa da take ciki, ya shiga ƙawata mata surar shi da jin sha'awar shi. Addu'a ta dinga yi akan Allah ya yaye mata wannan masifar. A haka har suka isa gida, gaba ɗaya jin ta take a wani iri. Sai satar kallon Hisham take yi tun daga ranar Hajiya shaiɗan ya shiga ƙawata mata Hisham, sai farkon shi take yi. Sai fakon shi take yi. Yau dai ta kai ƙarshe, don haka kiran shi ta yi kar cikin ɗakinta da yake Alhaji ya yi tafiya. Hisham, taimakona nake so ka yi, cewar Hajiya tana fari da ido. Risinawa ya sannan ya ce cikin girmamawa, Hajiya, yanzu ni har ina da abin da zan taimake ki da shi? Kwarai kuwa kana da shi Hisham, kuma kai kaɗai nake wa kallon wanda zai kawar min da damuwata. Fara duburburcewa yayi, don haka baki na rawa ya ce, Hajiya, wace irin damuwa ce wannan? Mijina ne baya biya min bukatata. Bai da lokaci na, kullum basir ke damun shi, rabon da mu haɗa shimfiɗa har na manta. To Hajiya, ni ina ruwana da wannan? Sirrinki ne wannan wanda bai dace kowa ya sani ba, sai mijin naki da ke da alhakinki da alhaki ya rataya a kanki ki sani. Shi ke da alhakin yi miki maganin damuwarki. Kai ma kana da wannan damar Hisham, saboda kai ma namiji ne. Na kira ka ne in baka umarni, ba roƙonka ba. Ba roƙonka nake yi ba, a'a. Yau ba sai gobe ba, ya zamar maka tilas ka zo ka haɗa shimfiɗa da ni. Idan ba haka ba wallahi sai na sa an karar da danginka, kai ko ka kare a prisoner. Ta yi maganar cikin ɓacin rai. Jikin shi rawa yake yi, ga wani irin tsoro da ya kama shi. Hajiya, ki ji tsoron Allah, don Allah kar ki sa in shiga gonar da ba tawa ba. Ki tausaya min, wallahi ban taɓa yin zina ba, ya faɗi yana hawaye. Har ni zaka gaya wa tsoron Allah? To bari ka ji. Umarni na baka ba shawara ba. Karfe 9 na dare na yi maka. Karfe 9 na dare yayi maka a ɗakina. Ka fice ka bani guri. Jiki a sanye ya fice a ɗakin. Ko da ya koma ɗakinsa tunani yake da inda zai ɓullo ma matsalar. Shi ma shaiɗan ne ya shiga ƙawata mishi kyau na Hajiya. Don haka kamin dare tuni ya amince da buƙatar Hajiya. Aiko da daddare haka ya je ɗakin Hajiya.
Suka fara aikata alfasha. Allah sarki, Hajiya ta yi kukan daɗin da bata taɓa yin irinsa ba. Tabbas Hisham ya cika namijin da zai sa mace kuka. Shi ma a nashi ɓangaren ya gamsu da Hajiya 100%. Tun daga lokacin Hisham ya maye gurbin Alhaji gurin Hajiya. Yanzu Hajiya har wani haske take yi saboda hankalinta a kwance yake. Alhaji ganin ta daina damun shi da ya zo gare ta ne ya sa hankalin shi ya kwanta, ya ci gaba da aikata tsiyarsa da Mubina. Wannan kenan. Lokaci ya ja Hisham angon Hajiya, don yanzu har ƙasashen waje suke fita tare hankali kwance. Jawahir tunda ta girma ta fara sha'awar namiji. Hakan ne yasa ta yanke shawarar tunkarar iyayenta akan su yi mata aure. A falo ta sami Hajiya da Alhaji. Risinawa ta yi ta gaishe su, sannan ta ce, "Daddy, ina da damuwa wallahi, ni yanzu ko karatun bana ganewa." Da sauri ta maida hankalin shi, amin, da sauri ya maida hankalinsa gurinta ya ce, "Daddy's angel, me ya damuwarki ke kuwa? Ina mazaunin mahaifinki sanata." Cike da kunya ta ce, "Don Allah Daddy, ka yi min aure. In ya so na ci gaba da karatun a gidan mijina." Marin da ya sauka a fuskarta ne ya katse mata maganar. A fusace Alhaji yake magana. "Wallahi kin yi kaɗan ki tozarta ni Jawahir. Har ni zan ce ki yi karatu yanzu ki ce wai aure kike so? Wallahi ko za ki shekara 100 a gabana, matuƙar baki gama karatun da nake so ki ba, ba zan miki aure ba. Mutuniyar banza kawai, dan ɓace min da gani." Jikin Jawahir har rawa yake yi, ta miƙe da gudu ta shige ɗakinta tana kuka mai tsuma zuciya. Shi ko sai huci yake, kai ka ce wani alkaba'in Jawahir ta ce tana so. Hajiya ce ta fara magana. "Alhaji, wannan matakin wallahi bai dace ba. Ta ya ɗiya mace da aka santa da kunya amma ta iya buɗe baki ta ce da kai mahaifinta tana son aure, amma ka ce sai ta yi karatu? Washin karatun da auren wanne ne ya fi wani?" Rai a ɓace ya ce, "Karatu ya fi aure a gurina, don haka Jawahir shi za ta yi. Kafin nan sai ta yi aure. Alhaji, ina jiye maka tsoron kada hakan ya haifar mana da ɗa mara ido. Ba a gyara biyar ba goma ta ɓaci. Aniyar ki tabe ki, ‘yata profesa ce, don ki ji na faɗa miki." Daga haka miƙewa ya bar mata falon yana huci. Yana shiga ɗaki ya kulle ƙofar, ya kira Mubina video call bayan ya cire duk wata sutura ta jikinsa. Duk ɓacin ran Alhaji ba abin da zai masa ya hakura kamar ya ga tsiraicin Mubina. Shi kawai ke sa shi farin ciki. Duniya makaranta. Inda ranka za ka sha kallo. Shi ‘yar shi ya adana, yana so ta yi karatu mai zurfi, amma ga ta wani can yana ɓatawa. Allah ya shirya, Allah ya shige mana gaba, Allah ya shirye mu da mu da zuri'ar mu baki ɗaya da al'ummar musulmi ma baki ɗaya. Amin summa amin. Haka Alhaji ya kara jawa Hisham kunne akan ya kula da waɗanda ke mu'amala da Jawahir a makaranta. Hajiya ko kullum cikin wankan tsarki take ita da angonta Hisham. Rayuwa ta yi wa Jawahir zafi, ta rasa inda za ta sa rayuwarta ta ji daɗi. Har ga Allah aure take so, don karatun ko gane shi ba ta yi. Ita da Hajiya sun sha zuwa gurin Alhaji akan ya taimaka musu, amma yaki. Jawahir har ramewa ta yi. Sannu a hankali zuciyar Jawahir ta shiga raya mata fara bin maza, amma ta rasa da wa za ta fara harkar. Hisham zuciyarta ta raya mata. Aiko tun daga ranar ta fara bin duk wata hanya da za ta jawo hankalin shi kanta. Kasancewar ta ne Hajiya ta buɗe wa Hisham ido, shi yasa a karon farko ya gano manufar Jawahir. Kullum cikin yin abin da zai bayyana wani sashi na jikinta a gaban Hisham take. Sannu a hankali har ta yi nasarar jawo hankalin shi. Tuni Hisham ya raba Jawahir da budurcinta ba tare da wuyar komai ba. Tun daga lokacin Hisham ya zama ɗan ayu na gaske. Da rana ya biya wa Jawahir buƙata a hotel in sun tafi makaranta, da daddare ya kwana da mahaifiyarta ba tare da ɗaya daga cikinsu ta san alakarsa da ɗaya ba. Ohohoho, wannan kenan, riba biyu kenan kai kankana gurgura. Duk wata damuwa da ke damun Jawahir ta kau, sai ma kiba da ta fara yi.
Hips ɗinta na sake buɗuwa. Hisham kuɗi sun zauna, Hajiya ta bashi, Alhaji ya bashi na jin daɗin kula masa da lafiyar iyali da yake yi. Ha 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 ha. Yana ko kula da lafiyar iyalanka yadda ya kamata, ni ne ma shaida. Rayuwar gidan Alhaji tsaf take tafiya bisa samun tsayayyen bodyguard da ya yi mai aikinsa dare da rana. Lalle ba shakka ko yana aiki dare da rana. Bayan wani lokaci mai tsayi da fara aikata alfashan Hisham da iyalan Alhaji, kwatsam sai Hajiya ta fara zazzaɓi da amai. Sosai hankalinta ya tashi, don haka ta garzaya asibiti don jin me ke damunta. Awon farko likita ya tabbatar mata da tana da ciki na tsawon wata 3. Tashin hankali ba a saka rana, Hajiya in ban da gumi ba abin da take yi. Da kyar ta baro asibitin, gidan Halima ta nufa cikin tashin hankali. Ko gaisawa ba su yi ba Hajiya ta rufe. Hajiya ta rushe da kuka tana faɗin, "Halima, ina cikin tashin hankali, na cuci kaina, wayyo duniya." "Ke ko wani irin tashin hankali kike ciki da har kike faɗin haka?" Cewar Halima cike da kulawa. "Halima, kin dai san komai tsakanina da Hisham, to wallahi yanzu daga asibiti nake, likita ya tabbatar min ina da ciki har na tsawon wata 3." Wata uwar shewa Halima ta yi sannan ta ce ha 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 ha, abin da ta ce. Maman Yusuf ɗaura musu daga cikin littafi na biyu, littafi na ɗaya dai a nan na kawo ƙarshensa. Maman Yusuf kuma za ta ɗaura muku da na biyu. Ko me za ta ce mata, ko me ta ce mata? Maman Yusuf faɗan musu. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.